Bismillahirrahmanirrahim. Afrin, kashi na 39. Miss Fauza, ya kira sunan nata tana ƙoƙarin tsallaka hanya ta shiga gidan, sai ta tsaya cak ba tare da ta juyo ba. Kin shirya sanar da iyayenki gaskiyar duk abin da ya faru tsakaninmu? Ba tare da ta juyo ba kawai ta gyaɗa masa kai, sannan ta ƙarasa shigewa ciki ba tare da ta sake bi ta kan Afrin, abincin da ta gani kusa da ita da kayanta da ke bayan motar, ballantana kuma shi mai gayya mai aikin ba. Ya ja wata doguwar ajiyar zuciya yana kallon Afrin da ke ƙoƙarin bin bayanta, sai ya taka ƙafa hannunsa riƙe da na Afrin ɗin suka take mata baya. Tana a tsakar gida tana dakan furar da wataƙil tana yin ta ne domin siyarwa, wataƙil kuma tana yin ta ne saboda zuwan wasu baƙi masu muhimmanci kamar yadda ta saba lokacin da za ta yi baƙi. Ta yi sallama da ‘yar ƙaramin murya da ke cike da fargaba, tsoro gami da ruɗani. Zan bata ɗauki murya ba, ko hakan yana da nasaba da canzawar komai nata ko kuwa yanayin yadda ta yi sallamar ne dai oho. Sai da ta juyo suka haɗa ido sai kawai ta saki taɓaryar gwaram a cikin turmin. Fauziya! Ta kira sunan nata da ƙarfi. Inna ce, wallahi Inna ce. Duk da ɗan ƙara tsufa da ta yi da yanayin jikin nata da ya so fallasa asirin da wataƙil suke rufewa. Da gudu ta tafi gare ta, ta tafi ne da niyyar shigewa jikinta ta rungume ta, ta ji ɗumin jikin mahaifiyarta wanda ta jima bata ji irinsa ba, sai kuma ta ja turjiya kawai ta zube ƙasa ta saki kuka. Fauziya, ke ce da gaske? Sai ta sake fashewa da kuka, cikin kukan take cewa, don Allah Inna ki yi haƙuri. Haƙiƙa ni ɗin na kasance marar jin magana, mai yawan janyo muku abun faɗa. Tun da na tashi ban bari kun huta ba. Bayan rashin jin magana ta, sai na ƙara muku da janyo muku abun faɗi, na zama kullum ni ce mai saka ku cikin tashin hankali. Inna, don Allah ki yafe min, ki ce kin yafe min, idan ba haka ba ba zan taɓa samun sassauci ba. Ta sa hannu ta ɗago ta tare da haɗa ta da jikinta. Fauziya, wani abu ya faru ne? Sanar da ni idan akwai wani abu da ya faru bayan ɓatanki a gidan da Hajiya Asabe ta kai ki aiki. Kafin ta samu damar cewa wani abu ya shigo cikin gidan hannunsa riƙe da Afrin. Ya sunkuyar da kai ƙasa yana gaishe da Inna. Inna ta amsa tana kallon sa cikin rashin sani. Sai ta kalli Fauziyar da alamun tambaya a fuskarta. Tare kuke da wannan ɗin? Kai kawai ta gyaɗa mata ta ci gaba da sharar kukanta. Kafin ta sake cewa wani abu suka ji sansanyen muryarsa tana cewa, Inna, bayan ki akwai wani wanda ya kamata mu yi magana da shi? Ina tafe ne da wata magana mai muhimmanci. Eh, bari na aika yaro ya kira yayanta Hashimu, na san yana kusa. Ta ba su amsa, sai kuma ta saki Fauziyar ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafi ta fito ta fita waje. Shi ma daga waje ya koma ya bar ta nan zaune da uban tagumi. Ya jingina jikin motarsa har sannan hannun Afrin a jikin nasa. Inna bata wani jima ba sai ga ta tare da Yaya Hashimu har da Yaya Haidar, su dukkansu a sukwane don jin dawowar 'yar uwar tasu. Ya ba su mintoci su fara ganawa da 'yar uwar tasa kafin ya shiga ciki. Kafin ya fara ba su labarin komai sai da ya fara da ba su haƙuri, ya tabbatar masa da nadamarsa, ya ƙara da roƙo gami da magiya akan su yafe masa, sannan ya fara ba su labari tiryan-tiryan tun daga farko har izuwa yau. Wasu labaran sun san su sai dai ba su san ɓoyayyiyar manufarsa ba, yayin da wani kuma yake sabo a wurinsu. Ya ƙara da, wannan dalilin ne yasa na ɗauko Fauza na dawo da ita da kaina don na roƙar mata gafarar ku, ni ma na roƙi alfarmar ku yafe min duk abin da ya faru, laifina ne, babu laifin Miss Fauza a ciki. Ga yarinya nan kuma na bar mata har abada. Duk wuta ta ɗauke wa kowannensu, su dukkansu babu wanda ya iya cewa komai har sai da Fauziyar ta fashe da kuka. Ta rarrafa ga Yaya Hashimu ta riƙe masa ƙafa cikin gunjin kuka ta ce, Yaya Hashimu, don Allah kai magana. Ka ce wani abu, ka rufe ni da duka, kai ka ɗauki madoki ka zane ni har sai ka wuce, don Allah kar ka yi shiru. Don Allah Hashimu, ku daina zafafa ma yarinyar nan, kar ka manta fa wata rana kai ne ubanta, ranar da ƙasa ta rufe idanuwana. Wasu daga cikin kalaman Baba suka shiga dawo masa a kunne, sai ya rintsa ido da ƙarfi yana ci gaba da sauraron kukan ƙanwar tasa wanda yake jin tamkar tana sanar da shi nadama da sauyin halinta ne. Fauziya, don Allah ki sauya, ki sauya hali Fauziya, ki daina janyo mana abin magana a wurin jama'a. Na daina wallahi yaya, na daina, kuma daga yau ba zan sake musu akan duk abin da kuka ce kuna so ba. Zan kasance mai biyayya a gare ku. Ta katse sa tana kuka. Don Allah Inna, ku mun faɗa, kar ku yi shiru. Ba zan miki faɗa ba Fauziya, wanda duniya da rayuwa ta maki ma sun ishe ki. Idan kuma yafiya kike so, ki je mun yafe maki.
Sannan ki sani kowane irin abun magana kika janyo mana, za mu ci gaba da zama da ke a haka, ba za mu ƙyamace ki ba, ba za mu kore ki ba, za mu ci gaba da zama da ke a haka muna maki addu'a da fatan shiriya. Akwai ranar da ko an ce ki yi Fauziya ba za ki ba. Yaya Hashimu ya furta kalaman da suka sake sa ta ta ƙara sautin kukanta, har sai da Mr. Farid ya rintse idanuwansa da ƙarfi yana jin ina ma yana da dama da ya janyo ta ya rungume ta a jikinsa ya rarrashe ta. Yana tsaka da wannan tunanin ne ya ji muryar Yaya Hashimu a kansa. Bawan Allah, kar ka damu, mun fahimce ka, mun kuma yafe maka. Za kuma mu karɓi Fauziya da ƴarka ko ƴarku za mu ce. Ko da kuwa mutanen garin nan za su zage mu, ko da za su ce a yawon bariki ta same ta, tunda har ta nuna tana son zama da ita, ta kuma wanke ƙafa ta je ta taho da ita, to za mu zauna tare da ita. Murmushi ya yana girgiza kai. A'a, Miss Fauza na da mutunci da kamun kai. Don Allah kar ku bari a jefe ta da wannan mummunan ƙazafin. Babu yanda muka iya, bawan Allah. Domin wannan bayanin naku ba kowa ne zai iya fahimtar sa ba. Kai, ni kaina ba zan iya maimaita shi ba ma, ballantana na yi ma wani bayani. Amma za ku iya cewa aure ta yi, ta aure ni a matsayin uban yarinyar, yanzu kuma muka samu saɓani muka rabu. Ya yi tambayar yana kallon su. Sai suka yi shiru dukkansu ba tare da sun ce komai ba. Ku yi min wannan alfarmar don Allah. Kar ku bari sunan Miss Fauza ko na ‘yata ya ɓaci a wurin mutanen garin nan. Kar ku bari su kira ta da karuwa, su kira min ‘ya da shegiya. Ya ƙarasa shi ma yana gab da fashewa da kukan duk dauriyarsa kuwa. Sosai ya musu kwarjini ya cika musu ido, sai kawai suka amsa masa su kansu suna mai jin nutsuwa da wannan shawarar. Ya yi musu alkhairi sosai kafin ya juya ya tafi. Jim kaɗan sai ga yara suna shigowa da kayan nasu har da ƙarin wata tsarabar da Fauziyar bata san da su ba. Ai kan ka ce kwabo ƙauyen ya ɗauka da dawowar Fauziya. Kuma tun kafin su Inna su buɗe baki su faɗi komai akan Afrin ɗin, mutanen suka soma faɗin Fauziya ta dawo tare da mijinta da kuma ‘yarta, saboda mafiya yawan mutanen garin sun gan shi, kuma natsuwa, kwarjini da cikar kamalarsa kawai ta isa ta hana su jifansa da wasu ɓatattun kalmomi. Ya juya ya tafi cike da kewar Miss Fauza, kewar Afrin ɗinsa da jin wani abu na yawo a ransa game da ƙauye da mutanen cikinsa. Yanda labari komai ƙanƙantarsa yake zagaye ƙauyen, mutane kowa ya dinga yamaɗiɗi da shi ana ƙara gishiri da magi, da yanda ɗan ƙaramin abu yake zama abin magana, abin aibu, abin Allah wadai ga al'ummar. Ga Fauziya kuwa rayuwa ta ci gaba da yi a ƙauyen, rayuwar da bata taɓa tunanin yin irinta ba sam. Babu wanda ya kyare ta ko goranta mata, hasali ma sai take ganin tsantsar tausayinta a idanuwansu. Wataƙil hakan yana da nasaba da zuwan Mr. Farid tare da ita, wataƙil saboda kalaman da ya yi amfani da su wajen shawo kan iyayenta. Yaya Hashimu kam shigowa 10 zai yi sai ya tambaye ta lafiyarta, babu abin da take buƙata ko da sauransu. Wancan batun kuma tunda Yaya Hafsatu ta zo aka yi mata bayani, shikenan babu wanda ya sake ɗaga shi, haka suka yi rami suka binne shi iya su kaɗai kuwa. Ita ma Yaya Hafsatun ta tausaya mata matuƙa, ta kuma sake jawo ta a jikinta. Ita ma kullum sai ta kira ta ta ji ya take ita da ‘yarta. Afrin kam ta yi mamakin yadda ta saki jiki take rayuwa a ƙauyen. Idan ta ga tana hidimar gabanta ba tare da damuwa da yanayin bambancin da ke tsakanin nan da gidansu ba, sai ta yi murmushi. Ta tuna yadda ita ta dinga ƙyama tare da hasashen rayuwa irin wacce Afrin ɗin ta taso a ciki. Haka rayuwa take dama. A lokacin da kake kushe game da ƙyamar wani abu naka, a lokacin shi kuma wani yake gefe yana fatan samun su. Wani mawaƙi ya ce duk abin da ka yada wani zai yi farin ciki sanda ya ɗauka. Bata sake ji ko ganin Mr. Farid ba, a tunaninta ma ya manta da su, sai dai abin da bata sani ba yana can a takure, yana kuma iyaka bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya ci gaba da rayuwa ba tare da su ba. Wasu lokutan idan kaɗaici ya yi masa yawa sai ya shirya ya tafi Traditional Taste Eatery da a yanzu yake ƙarƙashin kulawar Suwaiba. Ba wai don ya ci wani abu ba, sai dai kawai don ya dinga tuna masa da ita, ya dinga tuna masa da zarya da sintirin da ya yi a wurin, ya dinga tuna masa duk wani moment da suka yi spending tare da ita. Har kuma sannan ita ma Dr. Farida bai neme ta ba, ita ma kuma bata neme shi ba. Ya san mahaifinta ne ya hana ta, don ya san idan a karan kanta ne ba za ta iya kwashe tsawon wannan lokacin ba tare da ta neme shi ba, musamman da ta ji shi shiru. Saboda haka ya sake tabbatar ma kansa lallai sai ya ga abin da ya ture ma buzu naɗinsa, ba zai taɓa kai kansa mahaifinta ya wulaƙanta sa ba. Haka ya ci gaba da rayuwa cike da kewa da kaɗaici, sai ya zamana gidan hajiyarsa kawai ya zamar masa mafaka. Da zarar ya dawo daga aiki to zai tafi can ya zauna har sai ya je masallacin isha ya dawo kafin ya yi haramar tafiya gida.
Da zarar ya shiga gidan kuma sai ya ji wata sabuwar damuwa, amma haka yake daurewa. Kafin ya kwanta sai ya yi ta karatun Alƙur'ani, sallar dare kuwa kusan kullum bata wuce sa. Kafin ya shirya da safe ma ya fita sai ya karanta Alƙur'ani. Da wannan ya dinga samun sauƙin zuciya, ya dinga jin yayewar damuwa da tafiyar ɓacin ran da yake ciki. Bayan watanni 2, zaune take a tsakar gidan nasu, Afrin kwance a jikinta tana barci, yayin da ita kuma take kitsa cikakkiyar sumar kanta mai santsi. Har yanzu da suke cikin watanni 2 da dawowa ƙauyen, fata jikin yarinyar ba su sauya ba, saboda duk wani abu da ta san yarinyar tana amfani da shi bata fasa yi mata amfani da shi a yanzu ba. Da waɗanda ta zo da su suka ƙare, takanas ta je wurin Yaya Hafsatu ta samo wasu kuɗaɗe, ta shiga cikin gari ta siyo mata wasu. Sosai take kula da yarinyar fiye ma da yadda take kula da kanta. Yaya Hashimu ya shigo cikin gidan da sallama, ta ɗago daga abin da take tana amsawa, sai ta haɗa da yi masa sannu da zuwa tare da gaishe shi. Tamkar ba Yaya Hashimun da a da idan banda harara da tsaki babu abin da ke shiga tsakaninsu ba. A yanzu cike da fara'a da sakin fuska suke gaisawa har da tambayar ya Afrin. Ta ba su amsa da lafiya ƙalau, ya wurin su Anty Naja? Alhamdulillah, kin yi fa baƙo a waje. Da sauri ta saki abin da take tana maimaita baƙo kuma. Har yayi gaba sai ya dawo kuma ya dube ta sosai ya ce, baban wannan yarinyar ne, ki yi maza ki je, kar ki bar sa a rana, gashi dama ya shawo tafiya. Ta yi ɗan shiru tana son hasaso abin da ya kawo Mr. Farid kuma, duk da can ƙasan ranta tana jin kewarsa, musamman da aka kwana biyu bata ji ko da wayarsa ba. Amma yanzu ɗin sai ta cika ainun da mamakin zuwan nasa. Ga wata fargaba da ta same ta ta tunanin abin da ya zo da shi ɗin. Inna da ke gefe tana cin ɗumamen tuwo ta sake cewa, ki yi hanzari mana Fauziya. Tsam ta miƙe tana amsa ma innar, sannan ta shiga ɗaki ta ɗoro mayafi a saman doguwar rigar atamfar jikinta. Bata wani tsaya kwalliya ba, a ganinta babu amfanin hakan, ta fito ta zura silifas ta yi waje. Tana fitowa ta soma cin karo da idanuwansa a saitin ƙofar fitowa. Babu shiri idanuwansu suka haɗu. Wani saƙo mai wuyar fassara ya jefa mata. Nan da nan kuwa ya zarce ya isa duk wani lungu da saƙo na jikinta, ya yi aikin da aka turo sa. Da sauri ta janye idonta, a ranta take ayyana ranar da ta ga ramar da ta ga ya ɗan yi. Da kanta ta yi masa jagora har cikin gida ya gaishe da Inna, sannan ta yi masa shimfiɗa a zauren gidan. Ta gabatar masa da ruwa da damammiyar sabuwar furar dakan hannu da kusan kullum Inna take dakawa. Yaya Haidar da yake yanzu sana'arsa kenan fura da nono yake damawa a bakin hanya. Kin ganni haka kwatsam ko Miss Fauza? Ya ce bayan da ya sha ruwan da ta kawo masa. Sai ta ɗan ɗaga masa kai a hankali. Yi haƙuri to. For what? Ta tambaya, a ganinta babu amfanin haƙurin. Ya kamata kafin na zo na fara neman izinin ki. Ba wai na ɗauko ƙafa kawai na zo ba, amma tunda hakan ta kasance ina roƙon ki da kar ki kore ni, ki tsaya ki ji abin da ke tafe da ni. Dariya ya bata, amma sai bata yi ba, ta murmusa kawai. Ya kamata ka huta dai, ka sha tafiya. A'a Miss Fauza, ba wannan ba ne a gabana, ni dai fata na ki tsaya ki saurare ni, kar ki kore ni. Tom, ina jin ka, ta ce tana basa duk hankalinta baki ɗaya. Miss Fauza, na zo ne akan batun makarantar ki, hutu ya ƙare amma ban ga kin dawo ba. Cike da rashin fahimta take duban sa, a ranta tana ayyana abubuwa masu yawa. Kamar ya san abin da take tunani sai ya ce, na san kin fara karatu ne saboda wata manufa taki ta daban. To amma yanzu da kika cimma wannan manufar bai kamata ki datse karatun ki ba. Baki san wane irin amfani zai maki a gaba ba, baki san dawa dawa zai amfanar ba. Kina da basira, kina fahimta, to akan me kuma zaki watsar da komai? Tunda ya fara magana take kallon sa, sai da ya kai ƙarshe tukunna ta ce, Mr. Farid, wannan ne ya kawo ka dama? Ya gyaɗa mata kai alamar i, duk da ya so ya yi mamakin tambayar ta. Karatu baya ɗaya daga cikin tsari na tun baya. Saboda kai kawai na fara, saboda kai kuma na mayar da hankalina. A yanzu ko da ina so ya zama dole na haƙura da shi, don ban san ta yaya zan soma fahimtar da iyayena ba. Bani kuma da tabbacin amincewarsu. Kai in fact a yanzu bana jin zan sake wata ja-in ja da su ballantana. Ya yi shiru yana kallon ta, zuwa can kuma ya ce, na roƙi wata alfarma wurinki? Da kai ta amsa masa. Ina so ki bani dama na yi magana da iyayenki akan karatun naki. Zan baka dama amma akan sharaɗi ɗaya. Menene shi? Tambaya ɗaya, da zarar sun ce ba su amince ba to bana so ka dage. Na fahimce ki, na kuma yarda da sharaɗin ki. Jin yayi shiru daga nan sai kallon ta da ya maida hankali wajen yi ya sa ta miƙe ta fice daga zauren tana faɗin, bari na turo maka Yaya Hashimu. Ya bi ta da ido har ta fice. A ransa yana jin ƙaunarta na sake raɓanya a zuciyarsa.
Sai dai babu yanda ya iya, dole ya danne. Bata jima ba suka shigo da Yaya Hashimu, sai ta shige cikin gidan, shi kuma ya zauna nan, suka sake gaisawa kamar ɗazu a mutunce. Yaya, dama batun makaranta na zo ma Fauza da shi. Ka san ta fara makaranta a can har ta kammala aji na biyu, tana ƙoƙarin shiga na uku. A ganina bai kamata ta yasar da karatun nan ba, musamman da ta fara ta kuma yi rabi, sannan gashi tana da ƙwaƙwalwa sosai. Ba mu san me gobe za ta haifar ba, ba mu san wa zai ci gajiyar karatun nan nata ba. Beside, ita ɗin mace ce wacce komai daren daɗewa za ta yi aure ta hayayyafa. Ko da ba ta yi aiki da ilimin ba, za ta iya amfani da shi wajen kula da kanta, kula da mijinta da kuma kula da 'ya'yanta. Yaya Hashimu ya gyara zama sosai ya dube su ya ce, wannan gaskiya ne. Ya ci gaba, to na yi mata magana akan ci gaba da karatun, sai ta nuna min ita ba ta da abin cewa sai abin da kuka ce. Yaya Hashimu ya ɗan yi shiru can kuma ya ce, Malam Farid ko? Da sauri Mr. Farid ya ɗaga masa kai. Na sani karatun ƴa mace yana da matuƙar amfani, musamman irin su Fauziya masu basirar gane duk wani abu da ake musu. To amma batun komawar makarantar Fauziya a kuma garinku, ina ganin ba zai yiwu ba. Saboda me? Saboda idan ta koma can wurin wa za ta zauna? Ko kuwa dai surutu da yamaɗiɗin mutanen ƙauyen nan da Allah ya rufa mana asiri ya katange mu da shi kake so mu soma? Ya girgiza kai da sauri tare da cewa, a'a yaya, amma idan ta koma akwai hostel da za ta ci gaba da zama, ba dole sai ta zauna ƙarƙashin wani ba ko ta yi zaman kanta kamar yadda ta yi a baya ba. Tun kafin ya kai ƙarshe Yaya Hashimu yake jijjiga masa kai. Ba zai yiwu ba gaskiya Malam Farid. Ka gan mu, mu mutanen ƙauye muna tsoron abin magana. Muna tsantseni da tarbiyyar yaranmu. Saboda haka mu yi haƙuri da wannan karatun kawai. Allah ya yi ma wanda ta yi a baya albarka, ya ishe ta wallahi. Mu yanzu fatanmu bai wuce Fauziya ta samu mijin aure na gari ta yi aure ba. Kaga ƙauyen nan ciki da wajensa babu sa'arta, duk sun yi aure sun bar ta. Gashi yanzu a idon mutanen garin nan ita ɗin bazawara ce. Saboda haka kullum addu'ar mu Allah ya kawo mata wanda zai riƙe ta da mutunci. Shiru Mr. Farid yayi yana kallon turɓayar da ke a shimfiɗe cikin zauren, yana saƙa wani al'amari mai girma a ransa. Lokacin da Yaya Hashimu ya dasa aya a zancensa, sai ya ɗago ya kalle sa cike da ƙwarin gwiwa ya ce, to Yaya Hashimu, za ku bani aurenta? Da alamu Yaya Hashimu ya yi mamakin jin furucin daga bakinsa, don yadda ya ɗago yana kallonsa baki buɗe. Idan dai har za ku bani aurenta, ni kuma a shirye nake da na aure ta, ba wai don na bata dama kawai ta ci gaba da karatu ba, sai don na inganta rayuwarta, na cika mata duk wani buri nata, na rufa ma 'yarmu Afnan asiri ta taso kamar kowace 'ya. Wani farin ciki ya lulluɓe Yaya Hashimu. Bai san shi ba, hasali ma wannan shine gani na biyu da shi, amma sosai yake kyautata masa zato, sosai ya ji ya gamsu da natsuwarsa. Da farin ciki sosai a muryarsa ya ce, idan har kana son ta, me zai hana mu baka ita? Na daɗe ina son Miss Fauza, ita ce ta dakatar da ni, amma yanzu ina son ku nemi amincewarta a karo na biyu. Idan har ta amince, a shirye nake ko gobe kuke so na biya sadaki a ɗaura mana aure. Amma don Allah idan bata amince ba, kar ku tursasa mata, ku ƙyale ta. Kai Yaya Hashimu ya shiga gyaɗawa a zuciyarsa yana sake aminta da mutumin. Lallai shi ɗin shi ya dace da 'yar uwarsa. Lallai fa. To, Allah ya sa ta amince. Don Fauziyar akwai taurin kai, ko da shike yanzu ai ta sauya. To, ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin yadda za ta kaya. Sai an jima.